Idan kana so ka fahimci yaren mata, kar ka zama too serious. Misali, kai ka haɗu da mace, ya kike? Ke 'yar ina ne? Ke wani yare ne? A ina kike zama? Wannan tambaya ne kake ta mata tambaya, serious tambaya. To na farko, tun daga farko ta yi riga ta cire ka a zuciya, ba za ta yi soyayya da kai ba. Saboda me? Baka fahimci abin da mace, in za ka yi magana da ita, kar ka zama more logical, but ka zama less logical, more emotional. Ka from the scale of this your dressing from 1 to 10, I think I will give you 7%. You look damn well today. Wow! Gaskiya glass ɗinkin nan yayi kyau. A ina kika siye shi ne? Kaga conversation ɗin is about her. Kana tambayan abin da ya shafe ta ne. Ita mace, the moment kana tambayan abin da ya shafe ta, the moment farko, the moment tana zama tana jin cewa za ta yi soyayya da kai. Kai, gaskiya kin iya dressing. Da ni mace ne, zan so a ce na koyi dressing kamar ki. You understand? Za ta ji me? Za ta ji gaba ɗaya ka birge ta. Amma kana zuwa kana tambayan ta, kana mata tambaya, serious tambaya, kana zama kana so ka yi mata tambaya. Inda kake magana da namiji ɗan uwanka, ba haka za ka yi magana da mace ba. Shi yasa ko a hira in kana tambayan ta ina labari, ya su mama, ya kana so ka zama hiranka ya zama more of about her. Tambayan ya zama kana tambayan, kana kawo labarin abin da ya shafe ta. Kana ba ta dariya, kana tambayan abin da ya shafe ta. In kana so ka zama da cewa ka gina soyayyanka. Amma in kana tambaya, kana gaya mata abin da ya shafe ka, ko kana so ka ba ta labarin abin da yake faruwa a duniya. Misali labarin siyasa, you understand? Kana so ka ba ta labarin ƙwallo. Za ta ji cewa you are boring, cewa yanzu kuma ba ta jin daɗin hira da kai. Kai yanzu ka gimshe ta. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ina ƙasan hotuna.